Ƙasa da kwanaki 4 tun bayan da wani lamari makamancin wanda ya faru shekara guda kenan a jihar Kaduna ya faru a jihar Sokoto, da aka yi zargin cewa rundunar sojin Najeriya sun afka wa ƙauyen Silame da wasu sassa na daban a jihar Sokoto da ruwan bama-bamai, lamarin da ya kai ga an samu asarar rayuka da dama. A wancan lokaci dai an yi zargin cewa rundunar sojin na neman tsagerin nan ne da ake wa lakabi da Lakurawa domin dai murƙushe su. To sai dai da yawa daga al'ummar wancan gari sun yi zargin cewa tsananin rashin tausayawa da kuma rashin iya aiki ne har ta kai ga an hallaka waɗannan mutane.
Waɗanda suka ƙone da waɗanda suka abin ga sun su sun kai gudu suka kai markai sun kai garin Yattara saura ga yallai su suka agaje mu sun kai su asibiti, sun suka wanda a gidan gaba wanda ta da su.
Ƙauyen Silame da wasu sassa na daban a jihar Sokoto da ruwan Lamarin da ya kai ga an samu asarar rayuka da dama.
Na tashi da safe na yi sallah. Sai kawai sai muka ga jirgi na zo
A wancan lokaci dai an yi zargin cewa rundunar sojin na neman tsagerin nan ne da ake wa lakabi da Lakurawa.
Sai aka ce ga jirage nan na yawo, suna yawo.
Daga al'ummar wancan gari
Sai wata mata sai ta ce min ga jirgi guda kuna wajen
kuma rashin iya aiki ne har ta kai ga an
Sai muka ce ina, sai aka ce ga ya kuma juyowa.
Ƙasa da kwanaki 4
Ya jiyo hakan ga sai a shi akwai guda ya buga shi kuwa ya gabas.
Shekara guda kenan a jihar
Wanga da ya gaba hakan ga ina muna kallon wannan hakan ga sai ɗaya ni ga abin da ya bugo ne da ɗaki na shi. Sai ya ɗaya ji kamas sai mun faɗi ciki haka da yara. Wani ke tare su yaro biyu. Bugari da gai sai gida gaba ɗaya gami. Game ga da yayi mu zo mu cinto ne ina muka ina batun cintowa huta ta gami. Baka da halin ka zo ka ciyo rayuwa ko dabbobi, baka da hali.
Yayin da shi ma wani bawan Allah ya bayyana abin da ya ce har dai zuwa yanzu wannan lamari tamkar mafarki yake ganin sa.
Komi ga komi, duk wanda a gidan ga da mace da namiji, in kana da tuha ga jikinka darme suna ka hita da su, in baka da injin dirka ki su baka da wani abu wanda zaka shigo ka ɗauka. Gaba ɗaya da sun ka sako mana wuta ba su yi niyyar su bar ma kowa ko kaza da shi kallo gidan gaba ba mu ba mu san wani abu wanda wani laifi tsakanin mu da mu da su ba mu sani ba, ba mu sani ba, don ba mu dai aji barawo, ba mu tare da hillani, dukkan muna Hausawa muke, ba mu da wata kabila tare da mu. Duk da Lakurawan da aka cewa, wallahi mu dai gudan mu duk bai cewa ya ga inda suke ko ya san inda suke ko ya gane su ga ido. Muna dai jin labarin an ce suna towa cikin dajin ga. Zargi ko guda da ka sani ba mu da wani wanda abu wanda kuma mu duk da awo aka yi auna in hoda in mi in muna da koda danko na ƙwarai na halbin wani a auna a duba a gani. Duk da danko na ƙwarai wallahi mallam ba mu da shi gidan ga wani wanda aka ca makami na na faɗa da wani ko mu zalunta wani mu kawo nan ko mu tarbi wani hannu biyu mu ce mu adana shi ya
In kamar yiwu abin da ba daidai ba a ce kun to kun ɓoye shi.
Mun tona mun ɓoye shi, ba mu da shi.
Gaskiya.
Duk garin ga kuma a bincika a jiya mun ba da umarni. Duk wanda aka bincika ko a auna a gani shi muna da wani abu wanda muka ɓoyewa nan cikin gidan ga ba mu da shi. Wallahi abin ga dai sun yi muna zai zalunci kawai sun riske mu. Ba mu san hawa ba, ba mu san jiɗa ba, ba mu da wani laifi tsakanin mu da mu da su. Yadda an ka ɗauke shi.
Wannan wurin.
Eh, wallahi da cijo abin da ya bari ɗa shidda. Su ya bari. Ɗa shidda ya bari duniya. Sun Banza wallahi babu wani laifi.
Ɗa shidda.
Cikin wuta ta kama shi na faɗan shi ce cire ne shi ci dukiyar da shi kirke da ita. Wallahi nan sun ka buge shi. Yan jakan da ya taho banye da ɗan maraƙin da shi kiwo suna ya sheko shi raba kaga inda danga take. Kula ta hai 300 nan cikin danga ga wadda ta canye da wuta. Banda maraƙi banda jakkai. Duk nan walla sun ka mutu cikin wuta an ka ɗauke su. Sannan nan ɗakunan ga namu dukiyar da a ciki Allah ɗaya sani ta mata ɗaki ɗaki nawa? Ɗaki kaga ɗaki biyu, ɗaki uku can, kaga na huɗu, kaga na biyar, kaga na shidda, ɗaki bakwai na nan jere babu abin da an ka hissuwa ko zanin ɗarmu wallahi ba mu hissuwa ba. Ko zanin ɗarmu ran kai daɗi wallahi ba mu hishe shi nan ba. Duk wanda ka gani da tuha nan ga jiki ne suna ya tahe da su da safe. Nan gidan ga bakin abin da nan duk wanda ka ga hida babu mai shi wallahi ko keso babu mai shi ko keso.
Yanzu dukan ku dai ƙasa ko kwanci.
Da ƙasa wallahi malla abin turamen daka ba mu da su, taɓaren daka sun canyi ba mu da su. Ya san inda muka ɗaukar ruwa wallahi sai mun yi tahiyar awa minti mil guda mu ɗauki ruwa da muka kuma mugun wuri cikin duwatsu. Don wallahi yanzu nan kai da baka saba da bi wurin nan ba kakka ɗauko ruwa ka tai ɗaya da ƙafafunka a ce ma ka gangara inda muka shan ruwa wallahi sai ka tausaya muna. In ba da jaki ba wallahi ko da raƙumi wallahi wurin nan ba azama buta a ce ka zo wurin nan ka ɗauko ruwan da ka sha. Ya sani shi Alhaji Sabi wallahi ba mu da ko ruwan da muka sha shi abinci ta batun abinci babu shi. Wallahi ba mu da shi ran kai daɗi. Wannan
Nan wannan ramin.
Ramin da ka gani ba. Nan faduwar ban ne. Ba nan faduwar ban ne. Karkashin iccen can ban ne ya fada wurin nan. Duk ramin da ka gani. Nan ɗaki na dukiyar da a wurin nan. Wallahi yarinya za a wanki kwanan ga da duk kayanta, shekaru shekaru ana tara su, wallahi kaga inda sun fito nan. Buhu babban.
Ga sunan na ga darmomi haka kwan na banga.
Wallahi buhu ya hi uku wanda a cikin har gabaki da kwano da tasa, wallahi duk nan sun ka tuta. Duk ga suna.
Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk da yake dai daga bisani rundunar sojin ta Najeriya ta bayyana cewa bama-baman Lakurawa ne suka kashe mutane a Silame a jihar ta Sokoto, ba wai kamar abin da mutane ke faɗa ba. Rundunar ta ƙara da cewa bama-baman da Lakurawa suka ajiye ne a ƙauyukan da sojin suka kai hari shine ya kashe mutanen, ba wai hare-haren sojan da suka ƙaddamar ba. A Laraban nan ne dai da safe aka samu rahotannin hare-haren sojin Najeriya a wasu ƙauyuka biyu da ke yankin ƙaramar hukumar Silame a jihar ta Sokoto. Gwamnan jihar dai Ahmad Aliyu ya ce sojojin ƙasar ne suka kai harin, amma fa bisa kuskure, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutum 10, sai dai wani abu da gwamnan ya danganta da cewa kaddara ce. To sai dai cikin wata sanarwa da shalkwatar tsaron ƙasar ta fitar mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai Manjo General Edward Buba, ya ce ba wai harin sojojin ne suka hallaka mutanen ba. Ya ce kafin ma kai harin sai da sojoji suka ɗauki tsawon lokaci suna gudanar da cikakken bincike ta hanyar tattara bayanan sirri, sannan suka tabbatar da cewa Lakurawa ne suke kar kai nasa a yankin. Sannan jirginmu ya kaddamar da hare-hare a wasu gurare da muka tabbatar da cewa na Lakurawa ne da suke a zaune a wajen da misalin ƙarfe 6 na asibahin ranar 25 ga watan Disamba ta hanyar amfani da ƙananan makamai domin dai takaita barnar da hare-haren za su haifar, a cewar Manjo General Edward Buba. Ya kara da cewa bayan harin dakarunsu da ke ƙasa sun je wurin domin dai tantance abin da ya faru, kuma sun tabbatar da cewa hare-harensu sun yi nasara domin sun lalata maɓoyan Lakurawa tare da 'yar ƙaramar barna a ƙauyen. Haka kuma sojojinmu na ƙasa sun zanta da mutanen ƙauyen inda suka tabbatar musu cewa akwai Lakurawa a inda aka kai harin, a cewarsa. Ya ci gaba da cewa har-harenmu sun yi nasara wajen kashe Lakurawa a yankin tare da lalata muhimman abubuwan da Lakurawa ke amfani da su, ciki har da makamansu. Kan rumbun makaman Lakurawa ya haifar da wasu ƙarin fashe-fashen bama-bamai a wasu gurare da dama, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutum 10, kuma muna kan bincike domin da ya tabbatar da cewa ko suna cikin masu taimakawa Lakurawan ko kuma aka san haka, a cewar sojojin na Najeriya. Sanarwar ta kuma ci gaba da cewa mutanen yankin dai sun tabbatar musu cewa Lakurawa na gudanar da harkokinsu a yankin. Yayin da a hannu guda kuma gwamnatin tarayyar da ta alkawarta gudanar da bincike kan lamarin da ya faru a ƙauyukan Gidan Bisa da Rumfawa a ƙaramar hukumar Silame a jihar ta Sokoton. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter, gwamnan jihar Ahmad Aliyu ya ce ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ne ya tabbatar da hakan a lokacin ziyarar da ya je na jaje a jihar. A ran 25 ga watan Disamba ne wani harin da jiragen sojin Najeriya suka kai wa Lakurawa ya sanadiyar mutuwar fararen hula 10 a ƙauyukan. Gwamnatin tarayyar dai ta tabbatar mana cewa za ta gudanar da cikakken bincike domin gano abin da ya haddasa lamarin domin dai yi wa waɗanda lamarin ya shafa adalci, kamar da yadda gwamnan ya wallafa. Tuni dai rundunar sojin ƙasar ta musanta hannunta a cikin harin, tana mai cewa waɗancan 'yan ƙungiya ta afkawa. Sai dai makamancin wannan lamari ya taɓa faruwa shekara guda kenan a ƙauyen Tudun Biri a can a jihar Kaduna, wanda shi ma a hakan dai rundunar sojin ta alkawarta cewa za ta gudanar da bincike, sai dai binciken da har zuwa yanzu ba a ƙara jin inda lamarin ya kwana ba. Har wa yau ga mutane irin su Alhaji Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma tsohon ministan harkokin ƙasashen waje, ya bayyana cewa ai 'yan Najeriya ne har yanzu ba su ɗauki darasi ba.
Inda ana ga jama'a gaskiya babu laifi. Ina amanin ina ga wani clip na bidiyo inda kwamitin da nake amani na mai na Senate, a wurin akwai ministan kuɗi, akwai ministan National Planning ko tsohon gwamnan Kebbi da jami'an custom, duk wasu jami'ai masu kawo kuɗi a Najeriya sun taru. Inda Allah ke cewa to shi ya tambaya an yi bajet na wani shekara na tiriliyan 30. Sannan ya ce jami'an custom da ɓangaren harajin da ake samu da kuma ainihin port da kaza duka gabaki ɗaya kaf sun tara kuɗi tiriliyan 50 in ji shi.
A gaban su suka ce eh, yace fine, mun yi budget na tiriliyan 30, kun ta tiriliyan 50, ga raran tiriliyan 20, me za a yi da kuɗi kuma a yi bashi akan me za a yi abin nan? Ka yi budget naka na aikin hanyar mota, ba da ruwan sha, maganin asibiti, ilimi, kaza kaza, akan abin da ka yi wakili kaf wannan kuɗin ka ce da bashin ma'aikata duka, ka ce kuɗi tiriliyan 30 shine kasafin ka. To ka samu ainihin tiriliyan 50 fiye da abin da kai budget, ka rara kenan tiriliyan 20. Haka aka faɗa. To saboda haka idan an ce an ce bashi kaza kaza ka sai ka to shine ai musamman mulkin ba ai mulki yake dama kawai na ƙarya da yaudara ba abin naka. Amma za ka ce ala misali ka ce budget na tiriliyan 30, ka samu kuɗi tiriliyan 50 da ranar tiriliyan 20, sannan ka ci bashi.
Kamar ita gwamnatin tana kare matakin na sake ciyo bashin da cewa za a haɓaka tattalin arziki, musamman ƙanana.
Idan ba kuɗin a yi ake wannan abin ko, to shine ga kuɗin ka rarar kuɗi tiriliyan 20 rara su tana mai amfanin su. Abin jama'a ke ga jama'a daban, abin da ake daban. Wannan shine matsayin Najeriya yanzu.
Amma majalisar kuma suka amince a ciyo bashin.
To shi ne mamakin ai kaji ko ba ma wannan ba, an ce fa a wancan bajet da aka yi ba an ce an fa ba ma a cikin bajet ba, an ba da aiki na tiriliyan 16 ba cikin kasafin kuɗi, ba kai shi majalisa ba, ba a tanda ba, amma an ce wannan aikin shine ana kai wani matsayin ana cewa na ke wuje wuje na gabas. Amma dai magana shine me ake a Najeriya ina Najeriya mu sani ba, don magana shine ba a gabas gaskiya. Ga dai abin ya fito kiri-kiri. Dan na yarda cewa mun yi amma me shine na yarda a zage mu a ce mun yi shiru, mun kasa, mun kare, amma za ka me ba faɗa ba. An faɗa, an faɗa, an sake faɗa kasa. Na ce babu jahilci, babu tsoro, sai biyan buƙata ta ganganci. Na faɗa, an faɗa, ka ce ka ji, ka fahimta, an baka yadda ba, ya zama ka. So muke magana. Muna magana kan ainihin aljanu ne a waje. Me zan faɗa sabo, me za faɗa sabo a Najeriya, me ba faɗa ba? Duk abin da yake a Najeriya nan kowa ya faɗa, an faɗa ta ko ina. Masu yamma sun faɗa, masu ilimin sun faɗa, masu wasu malaman jami'a sun faɗa. Amma ina sun ce eh mun ji, mun fahimta, ba mu yadda ba amma.
Amma me yasa kamar 'yan Najeriya har yanzu ba su fahimta ba duk da gashi ana fitowa a faɗa ɗin, me yasa?
Sun ji, sun fahimta, ba su yadda ba. Ka ce ka banci abu ba ka yadda ba, to ya zama ka. Sai ce ga hujja, yancin ka ne ka ce ba ka yadda ba. Ka ji, ka sani, ka fahimta, to baka yadda ba. Abubuwan da ake a yanzu inda wani guda da na gama wasan ai.
Me kake nufi da haka?
Abun da ake shi duk duniya ba inda ake irin wannan abu na ganganci da son zuciya kiri-kiri jama'a suna gani. Amma kuma 'yan Najeriya su ne masu goyon abu. Ka duba ko a social media yadda ake ana cewa APC azaba, APC annoba, amma ga ce ga yadda yaran ƙanana suke kare kare a wajen hamayyar gida masu kare APC da PDP ko da NNPP ko a nan arewa ko gane ba. In aka zo kan maganar siyasa to ba maganar ƙasa. Shine magana kuma sai son zuciya da yarda da wuta. Saboda haka kowa san abin da yake yi.
Me kake tunanin zai faru nan da wasu shekaru?
To, ina Allah godiya cewa mu zamanin mu mun yi sa'a mun samu shugabanci mai kyan gaske, tarbiyya mai kyan gaske. Mun hau matsayi iri-iri, mun gode Allah. Saboda haka an so yanzu a ba yaran yanzu shugabanci mai kyan gaske ba su yadda ba. Sun ƙi yadda. An so a ba Najeriya shugabanci mai gaskiya sun ƙi yadda. Sun koma kan yaudara, kan biyan buƙata domin dai don sa mulkin Tinubu na mulkin Buhari. Ya sa a ƙarya aka bashi a gina shi. Domin ka ce Buhari shine mai gaskiya, shine an ga mulki da shekara 8. Ko gaskiyar? Ai babu ita. Fine, Tinubu ya hau ya ce Emi Lokan lokacinsa ne. Ba lokacin Najeriya ba, lokacinsa ne. Muna gani. Saboda haka me yake so a faɗa kuma? So goben ai tasu ce su matasan yanzu. Ko dai su da cewa gobe ɗin ta san su ta tsaye su gyara ta ko kuma su batta su suka jiwa. Muka ai kusan mun zo ƙarshe a yanzu.
A baya-bayan nan mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya ziyarci ƙasar Chadi, a inda suka tattauna da shugaban ƙasar akan yadda za a magance matsalolin tsaro.
Na sha magana akan Ribadu kuma suka mai zafi. To ba na so a ce ina yi ne akan matsayin sannan mutum, amma shine na damu akan matsayin ɗan Najeriya ne kuma abin da yake Najeriya nan ya dame ni, ya shafi. Bisa al'ada tafiyar da je Chadi za ga Chadi shine jami'an sojoji ko ba ministan foreign affairs. So ita mean tafiya ce ta ainihin sirrin rayuwa akan ainihin tsaro. To irin wannan tafiyar kaji ko ba a buga a jaridu, ba a sa a talabijin, ba a sa a social media, ba a sakawa. Don magana shine fanni biyu inda ya je nan renon Faranshi ne. So daga akwai ainihin ƙasashen Faranshi irin su Niger, irin su Cote d'Ivoire, irin su Senegal, irin su Chad, irin su Ivory, abin nan Burkina Faso. Wasu suna da alaƙa ta ainihin masu na irin Faranshi. So ko su ce, me haɗa Najeriya da ainihin Chad, me suke kula ne ne? Ɗaya kenan. Na biyu, akwai renon Ingila irin su Ghana, ko ba gane ba, a nan a West Africa da sauransu. Na ce, Najeriya sun je kaza kaza kaza, me suke kula ne abin da kaza kaza saɓanin mu. Da bi sannan akwai ainihin kishi tsakanin Ingila da Faranshi. Za su ce, shin me Faranshi take, me take kula ne? Su Faranshi za su ce, me Najeriya ke kula da Chadi. Sannan su Ingila su ce, me Chadi ke kula da Najeriya. Saboda haka wannan irin wannan tafiya ba a faɗarta. Ba a sam sam tafiya ce ta tsaro a jiya to an san saka sirri ake yin ta.